Duniya ke jira. Za mu so mu ji ita wannan makaranta, menene makasudin gina ta?
To, na farko dalilin kafa wannan makaranta shine don ta share ma al'umma hawaye dangane da ilimummuka guda biyu, shine ilimin zamani da kuma ilimin addini. Kuma don ta magance wasu matsaloli da al'umma ke fama da su. Matsalolin su ne, da dama za ka ga duk wanda ya zurfi a ɓangaren ilimin addinin musulunci, ya zama nan ɓangaren kawai ya karanta, in ka zo kana magana harka ta ilimin zamani sai ka gane bai san komi ba a wannan ɓangaren. Da dama kuma wanda ya zama ilimin zamani ya karanta kaɗai, ɗan boko ne zalla, to in kuma ka zo kana magana ilimin addini nan kuma sai ka gane shi bai da masaniya akan komai. To sai muka ga tunda Allah ya yi wa ɗan adam memory mai faɗi wanda zai iya ɗaukar dukkan waɗannan ilimummuka na zamani da na addini, me zai hana a cusawa ɗan adam su don a ji daɗin mu'amala da shi duniyance da lahirance? Tunda babu yadda za a yi ka tafi lahira baka bi ta duniya ba, babu hanya bypass, to bai kamata dan za ka nemi ilimin lahira a ce kuma wai ba za ka nemi ilimin duniya ba. Wannan a taƙaice shine makasudin kafa wannan makaranta.
Ganin cewa akwai makarantu da dama a ƙasar nan, akwai abin da ya ja hankalinka wurin kafa ita wannan katafariyar makaranta?
Eh, tabbas zan iya cewa akwai abin da ya ja hankalina. Na farko, bayan na kafa makarantar hadda ta Hafiz, ta haddace Alkur'ani, to sai ya zama idan yara suka samu hadda Alkur'ani, ya zama muna so su samu ilimi na gaba da firamare, irin sanawiya haka, sakandare, sai ya zamto abubuwan da muka ba su na tarbiyya da ita kanta har dai tana samun rauni, don mun riga mun rabu da su don samun wannan ilimi na gaba da firamare kenan. To sai ya zamto dama a
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, babu abin da za mu ce sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan mu ce la haula wa la quwwata illa billah. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu wata musiba, babu wata musiba da za ta faru a doron ƙasa wacce ta kai a yaɗa kafirci a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaɗa kafirci cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine babban bala'i. Wannan shine babbar musiba. Lallai waɗannan mutane da ake kira da suna ‘yan ƙalaƙato, ko kuma ake da kira da suna ‘yan tatsine, mabiya wani zindiki da aka taɓa yi a nan jihar Kano, wanda ake ce masa Malam Mai Tatsine, Muhammadu Marwa, wani asalinsa daga ƙasar Kamaru, ya tsallako nan jihar Kano da sunan almajiranci. A hankali a hankali, kun san Malam Bahaushe yana girmama Alƙur'ani kuma yana girmama masu karatun Alƙur'ani. Aka karɓe shi hannu bibbiyu, aka yi maraba da shi, tunda dai almajiri ne na karatun Alƙur'ani. Ana ganinsa a matsayin mutumin kirki, ana ganinsa a matsayin wanda zai amfani al'umma ba dai ya cutar da al'umma ba. Duk wanda yake karatun Alƙur'ani, kyakkyawan zaton da al'umma take masa shine za ta amfana da shi, ba wai ta cutu da shi ba. To ashe ba a sani ba, shi Muhammad Marwa yana da wata aƙida ta zindiƙanci, ta kafircewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna raya cewa da Alƙur'ani kaɗai suke bautar Allah. Suna raya cewa Alƙur'ani kaɗai shine littafin da suke bautar Allah da shi. Amma duk wani littafi da za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, a ce Bukhari, a ce Muslim, a ce Abu Dawud, a ce Tirmidhi, a ce Nasa'i, a ce Ibnu Majah, a ce Musnad li Imam Ahmad, a kawo duk wani littafi wanda ya ƙunshi ruwayoyi Da suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hukunce-hukunce da suka shafi addini na halal da haram, na koya wa mutane ibada da koya musu tsoron Allah da kiransu zuwa ga bautar Allah, waɗannan zindiƙai suna zagin malaman hadisi da suke rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma suna kafircewa hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai Masussuka ne ya buɗe makaranta. Wai Masussuka ne ya buɗe makaranta don koya wa mutane biology da geography da sauran ilmummuka na zamani na boko, koya wa mutane karatun boko a daidai lokacin da yake zagin duk wani ilimi wanda yake shiryar da al'umma zuwa ga fahimtar addinin Musulunci. Suna kiransa Kala Kato. Duk wata magana in dai ba ayar Ƙur'ani aka ja ba, suna kiranta Kala Kato. Suna cewa Allah ya tsine, suna tsine wa duk wata magana wacce ba Ƙur'ani ba, ba maganar Allah ba. Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sharhin addini ba su da kima a wajen waɗannan zindiƙai. To, abinda nake so a sani jama'a, ba muƙaddima nake so in yi mai tsawo ba. Abinda nake so a sani shine wannan bawan Allah da kuke gani, Yahya Masussuka, da shi da mabiyansa akan wannan aƙida ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da raya cewa Ƙur'ani kaɗai shine littafin da ake bautar Allah da shi, wannan aƙidar ba sabuwa bace, ba sabuwar aƙida bace, aƙida ce tsohuwa, tsohuwar aƙida ce wacce ta samo asali tun zamanin Imamu Ahmad ibn Hanbal. Aka bashi labari, aka ce wani zindiki ya bayyana yana cewa ashabul hadisi qaumu su. Aka ce ga wani mutum ya bayyana a wani gari cikin garuruwa na musulmi yana zagin malaman da suke rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cin mutuncin duk wani malami da ya bada lokacinsa dan rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaɗa su a cikin al'umma. Shi aikinsa kenan, Ibnu Abi Mulaika. Ibnu Abi Mulaika yaqulu ashabul hadisi qaumu su, kama yanda yazo cikin Albidaya wan Nihaya da Siyar na Az-Zahabi, cewa ga maganar da aka zo aka gaya wa Imamu Ahmad, aka ce wani mutum ya bayyana yana zagin malaman da suke fafutukar tantancewa mutane hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rawaito su da kuma karantar da mutane waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu albarka. Malaman da za su zauna su kawo isnadi ya tike zuwa ga sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, su kuma sahabban manzon Allah daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda Ƙur'ani shi ma an rawaito shi yanda aka rawaito hadisi. Zamu zo zamu tambayi waɗannan zindiƙai. Masussuka, zamu saka a hanyar da za ka yi mamaki yau, za ka yi mamaki yau insha Allahu azza wa jalla, da taimakon Allah. Za mu tambaye ka, ya aka kai imani da Alƙur'ani, kuma wa ya gaya maka Allah ne ya saukar da Alƙur'ani? Ta ina ka gane cewa Alƙur'ani maganar Allah ce? Za mu tattauna da ‘yan ƙalaƙato akan wannan gaba, kuma ba sa iya ba da amsa. Shine abun takaicin, abun baƙin ciki. Jahilai ne fitik, baƙaƙen zindiƙai, jahilai, wasu sai ka tausaya musu. Ina tausaya wa wanda suke bin wannan aƙidar, domin wasu a nasu jahilcin wai suna ganin kishin Alƙur'ani ne ka ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna ganin wai kishin Alƙur'ani ne. To shine abin da zai baka tausayi, kaga mutum ya shafa shekara 30 yana yawo daga tsangaya zuwa tsangaya, ya haddace Alƙur'ani, amma a ƙarshe a jefa shi cikin wannan baƙar aƙida ta kafirci, a jefa shi cikin faɗa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a jefa shi cikin faɗa da wato abinda ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba ƙaramin abin tausayi bane, ba ƙaramin abin tausayi bane. Irin waɗannan mutane su kawai muke tunawa, muke sassautawa. Irin waɗannan mutane da muke ganin yaudararsu aka yi, an ɗauke su ta hanyar kishin Alƙur'ani, An ɗebe su ta hanyar kishin Alƙur'ani, kuma dama ba su yi wani karatu ba cikin addini sai na Ƙur'anin. To kagan aka ce maka shikenan ma ka gama addinin, yanzu baka da buƙatar ka karanci sunna, baka da buƙatar ka je karatun Bukhari, to kaga ya an sauke maka nauyi. Sai su ga an taƙaice musu shikenan, dan haka suna goyon bayan wannan kafirci da wannan zagi da ake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Imamu Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu ko kuma rahimahullah, lokacin da aka ce masa Ibnu Abi Mulaika yana cewa malaman hadisi mutanen banza ne, faqama yanfudu thawbahu, sai Imamu Ahmad ya tashi yana karkade rigarsa, yana zindiqun zindiqun zindiqun, sau uku ya faɗi wannan kalma, summa dakhala baitahu, sai ya shiga gida kawai saboda takaici. Inji Imamu Ahmad ibn Hanbal yace wallahi zindiki ne, zindiki ne, zindiki ne duk wanda ya zagi malaman hadisi ya ci mutuncinsu, malaman da suke rawaito maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan karantar da al'umma da kiran al'umma zuwa ga abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Imam Ahmad ya ce wallahi zindiƙai ne. To jama'a, kada mu je da nisa, za mu tattauna da waɗannan 'yan tatsi ne. Abin da yasa nake cewa 'yan tatsi ne, ba a yi sati biyu ba ɗaya daga cikin malamansu ya fito yana cewa abin da ya faru shekara 44 ko 45 da ya wuce a nan jihar Kano, da gwamnati ta yaƙi Maitatsine Muhammadu Marwa, lokacin da ya tara mutane yana sihiri, yana mai da su mutane, a kawo mutum ya koma wani saro-saro, yana wa mutane sihiri, yana tara mabiya ta hanyar kafirci da zindiƙanci da sihiri. Da gwamnati ta faɗaka, aka gane cewa mutumin nan ba mutumin arziki ba ne, yana ɗauke da sharri zuwa ga al'ummar jihar Kano, sharri zuwa ga al'ummar arewacin Najeriya, sharri zuwa ga musulunci, sharri zuwa ga wato musulmi a ko'ina suke. Nan take gwamnati ta gano cewa akwai barazana tare da waɗannan mutane ga zaman lafiyan al'umma da jinin al'umma da kuma dukiyoyin al'umma. Aka tashi shekara 45 baya da ta wuce, aka yaƙi wannan zindiki, gwamnati ta saki sojoji, aka yi yaƙi na tsawon sati 2 ko ƙasa da haka da kaɗan. A ƙarshe aka yi nasarar kama wannan tsinanne Maitatsine. Ina ba da muna fahimta, wannan zindiki aka yi nasarar kama shi, kuma aka kashe shi, aka fatattaki mabiyansa, aka rusa gidansa inda yake tara mata, yana da mata sama da 100 da wani abu, yana sihiri ga yana raba wasu abubuwa da suke canja wa mutane tunani da rikita mutane da canza musu wato abin nan tunani da hankali. Aka yi maganinsa. Wai yau wai ga su Masussuka wai sun fito, wai suna cewa wai an zalunci Maitatsine, wai gwamnatin Najeriya ta zalunci Maitatsine. Yaƙarsa da aka yi a nan jihar Kano, aka fatattake shi, aka hutar da mutane daga sharrinsa, aka ƙwaci al'umma daga hannunsa, wai wannan wai zalunci ne, kuma wai malaminsu ne, wai Muhammadu Marwa wai malaminsu ne, kuma gwamnati ta zalunce shi, gwamnati ta zalunce shi kuma malaminsu ne. Masussuka, zan zo wannan gaba, ajiye min ita, gabar da ta shafi Maitatsine, ajiye min ita a gefe. Yahaya Masussuka, mu je kan asalin tushen addinin nan naku, mu tattauna kan asalin addininku. Addininku an gina shi akan a kafircewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙaryata Bukhari, a ƙaryata Muslim, a ƙaryata duk wata ruwaya da aka rawaito maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙaryata ta, ai inkarinta. Wannan shine addininku, wannan shine ƙalaƙato, wannan shine Maitatsine, wannan shine abin da magabata suke kiransa zanadiqa, zindiƙai. Masussuka, wannan addini naku na zindiƙanci ba za ka iya yaɗa shi a cikin wannan al'umma wacce take ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Na rantse maka da girman Allah, babu yanda za a yi wannan kafirci ya samu karɓuwa a arewacin Najeriya. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Za ka iya samun baƙaƙen jahilai ka ruɗe su, Ta fuskar cewa wannan kishin Alƙur'ani ne. Su ƙaryata hadisan manzon Allah, wannan kishin Alƙur'ani ne. Zaka iya samun jahilan da zaka ruɗa ta wannan fuska. Amma ka yaɗa wannan aƙida, al'umma ta karɓe ta hannu bibbiyu, a ƙaryata Abu Huraira, a ƙaryata Ibnu Umar, a ƙaryata Jabir ibn Abdullah, a ƙaryata Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙaryata Umar ibn al-Khattab, a ƙaryata Abubakar as-Siddiq, a ƙaryata Usman ibn Affan, a ƙaryata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya, a gazgata ka a matsayinka na ɗan iska daga masussuka. Wannan ya nuna cewa baka da hankali wallahi. Wallahi baka da tunani, baka da hankali. Kana ganin za a iya ƙaryata sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kuma a gazgata ka? Ka san sai dai ka nemi jahilai, sai dai ka nemi almajirai jahilai waɗanda ba su da wani rabo na ilimin addini, su ne za su iya mara maka baya akan wannan kafirci. Allah ya sa kana fahimta ta. Su ne kawai za su iya mara maka baya akan wannan kafirci, cewa a ƙaryata sahabbai a gazgata masussuka, a ƙaryata sahabban manzon Allah a gazgata masussuka, a ƙaryata maganar da ta inganta daga bakin da ya rawaito Alƙur'ani. Bakin da ya rawaito Alƙur'ani shi ya rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a ƙaryata. Masussuka, da wacce ruwaya kake karatun Alƙur'ani? To jama'a, an zo gabar da za mu tattauna da waɗannan zindiƙai dan jama'a su ƙara fahimtar su. Masussuka, ƴan ƙalaƙato, da wacce ruwaya kuka yadda cewa Alƙur'ani ya sauka? Idan suka ce ruwayatu Warsh an Nafi, to Warsh wannan ruwayarsa ce, ya rawaito daga Nafi, shi kuma Nafi, Nafi'ul Madani, shi kuma daga waye rawaito? Ku gaya mana isnadin shi wannan Ƙur'anin da yake hannunku kuke karantawa. Ku gaya mana ta ina kuka gane cewa maganar Allah ce. Wa ya gaya muku cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi? Wa ya gaya muku cewa maganar Allah ce ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wa ya gaya muku? Wa ya rawaito muku? Gaya mun isnadin ruwaya ta Warsh da kake karanta Alƙur'ani da ita. Ka samu jahilai, ka samu gardawa, ka samu ƴanci rani jahilai, ka samu jahilai fituk, kana ɗora su akan kafirci saboda kana zuwa Oman kana karɓo wani ɗan canji wanda zaka dinga raba musu wani abun duniya, zaka dinga watsa musu hatsi don kiransu zuwa ga wannan aƙida taka ta kafirci. Ina ba ta muna fahimta. Wa ya rawaito Alƙur'ani? Ta ina ka gane cewa maganar Allah ce Alƙur'ani? Gaya mun isnadin Warsh, gaya mun isnadi na Warsh an Nafi, zuwa ga waye tike har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan da suka rawaito maka Alƙur'ani kuma su suka rawaito Bukhari da Muslim. Waɗannan mazajen da ka ambata a ruwayatu Warsh da ruwayatu Hafs da duk wata ruwaya da ake karanta Alƙur'ani da ita a duniya, waɗanda suka rawaito Alƙur'ani kuma su suka rawaito bayani da sharhi da ƙarin bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi akan ayoyin Alƙur'ani da addinin musulunci baki ɗaya. Kuma sai ka zo ka yi imani da Alƙur'ani, ka gazgata abin da suka rawaito na Alƙur'ani, sai ka ƙaryata su kuma cikin abin da suka rawaito na sunna. Wannan irin dabbanci ne wannan da rashin tunani? Masussuka, masussuka, kana da hankali kuwa? Ko dan kaga kana samun wasu jigari-jigari, kana tsinto wasu tsintattun mutane, kana cewa wai zaka tattauna da su. Sai ka nemi gidan rediyo na Yahudawa, a nemo maka wani baki dahumi don kai amfani da shi wajen yaɗa aƙidarka da nuna cewa ka iya bayani ko za ka iya magana. Idan kun haifu mana a cikin iyayenku, an ɗaura aurenku akan Ƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, auren da aka yi wa iyayenku maza da iyayenku mata, idan akan Alƙur'ani da sunna aka yi, me yasa ba za ku neme mu ba a gidajen rediyon da kuke neman waɗannan bara gurbi?
Kuna iskanci, kuna nuna wa al'umma cewa kuna da ta cewa a cikin addini. Ku neme mu mana. Ba ku san inda muke ba? Ku gaya mana gidan rediyon da kuke so mu zauna da ku a tattauna. Sai ka je ka nemo wani bara gurbi, ka san ba abin da zai iya cewa, ka san ba abin da zai iya yi na bayani. Sai ka nemo shi, sai ka ajiye, ka ce wai ka samo Ahlus sunna, wai kuna tattaunawa. Ka fahimce ni, Masussuka? Amma ina tabbatar maka, na rantse maka da girman Allah, da taimakon Allah, da iyawarsa, da ƙarfinsa, wallahi za mu sa ƙafar wando da wannan kafirci naku. Za mu sa ƙafar wando da wannan zindiƙanci. Za mu bayyana wato cewa wallahi ku ƙananan 'yan iska ne a cikin wannan abu da kuke yi. Ƙananan 'yan iska ne a wannan kafirci naku. Amma nan Masussuka, ba nan na tambaye ka ba, har yau ba a samu amsa ba. Ba malaman Kala Kato gabaki ɗaya na tambaye su ba, har yau wa ya fito ya bani amsa? Kun san Masussuka yana fitowa ya ce wai an ce wai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai suna bayanin Alqur'ani, to ni zan kawo ayoyin da hadisan suka ƙaryata. Ba haka yake cewa ba? Sai ya kawo abin nan, mukhtalaful hadis. Ba abin da Masussuka yake yi ba kenan? Wai zai kawo ayoyin da hadisai suka ƙaryata, ba ayoyin da hadisai suka fassara ba. Sai na ce masa, Masussuka, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka Masussuka. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun wuce su tsaya iyakacin matakin bayani ko sharhi ga ayoyin Alƙur'ani. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun kai matakin suna cin gashin kansu a cikin masadiru shar'. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun kai suna zaman kansu, suna tabbatar da hukuncin da babu shi a cikin Alƙur'ani, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su tabbatar da shi, kuma ya tabbata har a tashi alkiyama. Kuma nan na ƙalubalance ka, nan na ƙalubalance ka Masussuka, na ƙalubalanci zindiƙan mabiyanka. Na ce musu Allah ta'ala ya yi mana bayanin adadin matan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana ma'aura a cikin Alƙur'ani. To amma ga wata mace haramun ne a aure ta, amma wannan haramcin bai zo cikin Alƙur'ani ba. Don haka Masussuka, idan kana so ka tabbatar mana cewa ka ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka fito ka ba da fatawar cewa ya halatta a auri mace, sannan a auri ƙanwar uwarta ko a auri ƙanwar ubanta, a haɗa su kishi. Domin wannan bai zo ba cikin Alƙur'ani, haramcin wannan babu shi a cikin Alƙur'ani. Wannan hadisi ne na Abi Hurairata, muttafaqun alaihi. La yujma'ul mar'atu ala khalatiha wala al mar'atu ala ammatiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a auro mace sai a je kuma a auro kanwar ubanta a hada su kishi, haramun ne. Ba a auro mace kuma a je a auro kanwar uwarta a hada su kishi, haramun ne a cikin addinin Musulunci. Kuma wannan babu shi a Alƙur'ani, a hadisai ya tabbata. Masussuka, nace idan ka cika ɗan iska, idan ka cika tataccen ɗan iska, abin da nake so ka yi, ka ba da fatawa, ba sai ka auri ƙanwar uwar matarka ka haɗa su kishi ba, ba sai na ɗora ma wannan ba, wannan ba za ka iya ba. Amma ina so Masussuka ka fito gidan rediyo ka ba da fatawa, ka ce ya halatta a auri mace sannan a koma a auro ƙanwar uwarta a haɗa su kishi. Wannan kawai nake so ka ba da fatawa, domin ka ce wannan a Bukhari ya zo, kai kuma baka yadda da Bukhari ba. Ka ce kai baka yadda da Bukhari ba, cewa ba a auren mace a haɗa ta kishi da ƙanwar uwarta ko ƙanwar ubanta. Ka ce wannan a Bukhari ya zo, kai kuma baka yadda da Bukhari ba, shi kuma Ƙur'ani bai faɗa ba. Tunda Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Kaga ɗaya kenan, ma nakaha aba'ukum. Sai Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, kaga biyu kenan, wa banatukum wa ammatukum, kaga huɗu, wa khalatukum, kaga biyar kenan.
Sai Allah Ta'ala ya ce wa banatul akhi, kaga shida, wa banatul ukhti, kaga bakwai. Sai Allah Ta'ala ya ce wa ummahatukum allati arda'nakum, kaga takwas. Wa akhawatukum min ar-rida'a, kaga tara. Sai Allah Ta'ala ya ce wa ummahatu nisa'ikum, kaga 10. Sai Allah Ta'ala ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihinna, fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaikum, kaga 11. Sai Allah Ta'ala ya ce wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, kaga 12. Sai Allah Ta'ala ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa, kaga 13 kenan. Inna Allaha kana ghafurar rahima. Sai Allah Ta'ala ya ce wal muhsanatu minan nisa'i, kaga 14 kenan. Kaga mata guda 14. Jama'a, da Allah minti ɗaya. Masussuka, kaga mata guda 14 ne Allah Subhanahu wata'ala ya haramta mana aurensu a cikin Alƙur'ani. Ka fara daga kan wala tankihu ma nakaha aba'ukum har zuwa kan wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Daga nan Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Amma a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mata 15 ne ya haramta aure su. Akwai haɗa mace da ƙanwar uwarta ko haɗa mace da ƙanwar ubanta, wannan haramun ne, babu shi a addinin Musulunci. Masussuka, ba sai ka koma ka auro ƙanwar uwar matarka ba zaka tabbatar mun cewa ka yi ƙaryata Bukhari da Muslim. Kawai ka fito ka bawa al'umma fatawa kafin ka buɗe wannan makaranta taka, kafin ka buɗe wannan makaranta da ka buɗe don ka koya wa mutane kafirci da zindiƙanci. Kafin kai wannan, ka tabbatar musu cewa kai ƙwallon shege ne, ka tabbatar musu cewa kai cikakken ɗan iska ne, ka tabbatar wa al'umma cewa da gaske kake ka ƙaryata Bukhari da Muslim, amma baka iya bada fatawar cewa a haɗa mace da ƙanwar uwarta ba, baka iya bada fatawar cewa a auro mace a koma a auro ƙanwar ubanta ba, kuma wai kana cewa wai baka yadda da Bukhari da Muslim ba. Kaga iskanci ne wannan, kaga iskanci ne. Ni ka zo mana mu tattauna da kai, ba masussuka ba. Duk ƙwallon ɗan iskan da kuke da shi a cikin wannan ƙalaƙata ɗin cikin Tatsinan nan, duk ɗan iskan da ake da shi a cikin Tatsinan nan, na fa ishe su riga da wando, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, da ƙarfin Allah da iyawarsa. Kuna yaɗa kafirci dan ana watsa muku hatsi daga ƙasashe na ibadiyya. Kuna zuwa can Oman, ƙasa ce ibadiyya, ƙasa ce ta khawarij, ƙasa ce ta tatattun ƴan bid'a gurɓatattu a cikin addini. To ko su ƴan Oman ɗin ai ba su kai matakin ƙaryata Bukhari da Muslim ba. Masussuka, ba a gabanka da ka je Oman ɗin ka zauna kana barar kuɗin da za su baka ka zo kai wannan makarantar ba, a gabanka ɗaya daga cikin malaman ibadiyya yake cewa akhrajal Bukhari wa Muslim ba? Yana ƙoƙarin zai kafa hujja ya ce ashabul kaba'iri mukhalladuna fin nar. Ba a gabanka, ba kana zaune ba ya ce maka rawal Bukhari wa Muslim, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min? Ba a gabanka ya karanta wannan hadisin ba? Ka ce masa Bukhari da Muslim ƙarya ne mana. Wato nan ka je bara ne ko? Wato kai ɗan iska, nan ka je bara. Da haka in suka karanta Bukhari da Muslim sai ka sunkuyar da kai. Mu ne nan ka raina, zaka dawo Najeriya ka ce mana ga Bukhari da Muslim baka yi imani da su ba. To sai ka auro wato kanwar matar ubanka, ko kuma ka fito gidan rediyo ka bada fatawa ka ce ya halatta, bai zo ba Alƙur'ani ba, haramun bane, mutum zai iya auren mace kuma ya auro kanwar uwarta ya haɗa su kishi. Ku jahilai, jahilan gardawa, gardawa jahilai da ake musu ɗinki, wani fa kawai babban riga za a bashi. Kun san gardawa malam na Alƙur'ani akwai kwaɗayi. Allah Ta'ala ya shirye mu baki ɗaya. Akwai kwaɗayi da rashin sanin ƙimar da Allah ya yi musu a cikin addini.
Allah ya baka Alƙur'ani, wani ya dinga wasa da kai dan yana ɗan jefa maka wani hatsi ya ɗora ka akan kafirci. Wai ka yadda wai a ƙaryata sahabban manzon Allah, a gasgata wani la'antacce, wani tsinanne marar albarka, yana zagin sahabban manzon Allah, yana ƙaryata su waɗanda suka rawaito Alƙur'ani, kuma ka goya masa baya dan yayi maka ɗinki, dan kawai yayi ma ɗinki. Kun ga wani wai shi ma wai ya samu riga, wai ya sa, wai shi ma wani gardi, wai wani gardi, wai shi ma tunda ya samu riga an masa ɗinki, wai shi ma wai zai fito social media, wai zai karantar da kafirci. Haba haba da Allah, ƴan uwan mu almajirai, ya za ku dinga biyewa waɗannan mutane? Ya za ku dinga sai da Alƙur'ani, kuna sai da imaninku, kuna kafirta? Ya za ku dinga faɗawa cikin aikin da Allah subhanahu wata'ala ya tsawatar a kansa cikin Alƙur'ani? Ina ba ta muna fahimta. Allah ya tsawatar cikin Alƙur'ani, yashtaruna bi ayatin lahi samanan qalila. Ya za ku faɗa cikin yashtaruna bi ayatin lahi samanan qalila? Yanzu dan ya je ya iyo bara, ya je wajen wasu zindiƙai a wasu ƙasashe na 'yan bida'a, ya yiwo bara da ya gini hawa uku ko hawa biyar, shikenan gardawa sai ku ajiye addinin musulunci ku goya wa wannan zindiki, ku goya masa baya, a zagi sahabban manzon Allah, a zagi ayoyin Alƙur'ani. Wannan zagin Ƙur'ani ne. Duk wanda ya taɓa hadisan manzon Allah, Alƙur'ani ya zaga. Allah ta'ala shi ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatadhakkarun wa la'allahum yatafakkarun. Allah ta'ala shi ya ce wa anzalna ilayka dhikra. Allah ta'ala ya ce mu muka saukar maka da Alƙur'ani litubayyana lin-nasi. Mun saukar maka Alƙur'ani, kai kuma muka ɗora maka kai musu ƙarin bayani kan ayoyin Alƙur'ani. ‘Yan ƙalaƙato, manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙarin bayani kan ayoyin Alƙur'ani ko bai yi ba? Ya kai almajiri, ɗan uwana almajiri, kafin ka ruɗu, kafin ka biye wa waɗannan zindiƙai su ɗauke ka da sunan kishi ga Alƙur'ani ka ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa cikin kafirci, kafin ka ruɗu da wannan, ka ɗan tsaya ka yi tunani na wasu ‘yan mintuna, ka ɗan yi amfani da hankalin da Allah ya baka. Ka ɗan yi amfani da hankali da Allah ya baka. In Allah ya hana ka ilimi, ai Allah bai hana ka hankali ba. Da Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da Alqur'ani litubayyana linnasi, dan kai wa mutane bayani ma nuzila ilaihim, abin da muka saukar zuwa gare su ko abin da aka saukar zuwa gare su, wala allahum yatafakkaruna, dan su yi tunani kan waɗannan ma'anoni da za ka yi musu bayani, su fahimce su cikakkiyar fahimta. To, ɗan Kala Kato, idan Yahaya Masussuka, malaminka na Kala Kato, malaminka na wannan zindiƙanci, yana zama ya ce a jawo masa ayoyin Alƙur'ani zai yi ƙarin bayani. Ɗan Kala Kato, kana ganin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya bai yi wani ƙarin bayani kan ayoyin Alƙur'ani ba? Malaminka ɗan Kala Kato, malaminka Mai Tatsi ne, yana ƙarin bayani kan ayoyin Alƙur'ani, amma manzon Allah shi bai yi ba? Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙarin bayani kan ayoyin Alƙur'ani, ɗan Kala Kato, zaka iya kawo mana ƙarin bayani da manzon Allah ya yi? Tunda dai Allah ya ce yayi ƙarin bayani. Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ina ba da muna fahimta jama'a. Jama'a, wannan karatu namu shine muqaddima. Wannan ita ce shimfiɗa da sharar fage don raddi ga waɗannan zindiƙai. Za mu ɗora insha Allahu azza wa jalla zuwa gobe kai tsaye. A yau ɗin nan ban yi tunanin ma zan samu ƙarfin da zan iya yin wannan karatu ba, saboda zazzaɓi da ya rufe ni tun wajen azahar nake fama da zazzaɓi na malaria. To amma na samu na sha magani, alhamdulillah. To har na kusa in ba da uzuri cewa ba zan samu damar yin wannan karatu ba, amma sai na tuna mutanen suna mu'amala da sihiri.
Kun san bokaye ne, ƴan ƙalaƙato bokaye ne, suna mu'amala da sihiri, kamar yadda suka nuna cewa suna goyon bayan Maitatsine, shi kuma kowa ya san boka ne. To sai na ji tsoron kada in ba da uzuri in ce karatun nan sai gobe, su ce su ne suka hana karatun ya faru. Kasa kun san zindiƙai ne, ba su imani da Allah ba da ranar lahira. Zindiƙai ne, duk wanda ya ƙaryata hadisan manzo Allah ya ƙaryata addinin musulunci. To shi yasa na ce kowanne yanayi na tsinci kaina, da ikon Allah da ƙarfin Allah sai na gabatar da wannan karatu. Da haka jama'a, godiya ta tabbata ga Allah. Nan shine muƙaddima da sharar fage don maida martani da ba da amsa ga waɗannan zindiƙai. Kai tsaye za mu fara ɗaga wayoyinku, za mu ɗaga wayoyin 'yan uwa da suke biye da mu. In Allah da ba za mu ɗaga wayoyin da yawa ba, ɗan abin da ya samu. Saboda kamar yadda na gaya muku, ina jin jiki sosai. To amma kun ga da taimakon Allah da iyawar Allah da ƙarfin Allah, kun ga karatun ya gabata yanda ya kamata. To muna yi wa Allah godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jama'a, za a iya kiran mu amma ta WhatsApp kawai. WhatsApp call only. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Baffa Hotoro, barkanmu da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Aliyu Adam Muhammad daga Ɗorayi ƙarshen waya.
Aliyu Adam daga Ɗorayi. Aliyu Adam, muna maraba da kai. Bismillah, Mala Aliyu.
To masha Allah, Malam Baffa Hotoro, gaskiya kana ƙoƙari sosai da sosai.
A muna da rauni, Mala Aliyu. Muna neman taimakon Allah.
Muna ma sosai da sosai wannan nukudar da ka ɗauko, Malam Baffa.
Eh.
Ce mai muhimmanci sosai da sosai wadda ya kamata a jajirce a kanta, saboda mutanen nan sun fara ƙarfi wallahi a garin nan.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi ya kamata a dage a ci gaba da karantar da mutane akan kafircin nan, wallahi tallahi.
Dole ne a yi wannan insha Allah da taimakon Allah. Muna Muna godiya, Mala Aliyu.
To Allah ya ƙara lafiya. Sosai, mun gode sosai.
Muna godiya sosai, jazakallah khairan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Barka dai, Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Sai dai kana tare da Abu Muhsin.
Abu Muhsin, muna maraba da kai. Daga ina, Mala Abu Muhsin?
Daga nan garin Kano.
Daga jihar Kano, masha Allah. Muna maraba da kai, malam.
Masha Allah, ni tambaya ta ga Sheikh a nan shine.
Eh.
Yace Sheikh yana iddi'ai kira zuwa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akan littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Insha Allah.
Masha Allah, nace to tun daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa zuwa sahabbansa kawo wannan lokaci, nace akwai wani sahabi da aka taɓa samu ko wasu manyan malamai ahalus sunna salafiyuna na wannan lokaci, idan an samu wani ya karkace akan tafarki na Allah subhanahu wata'ala da koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen mayar mai da wannan martani, shin ana cin mutuncinsa ko ana taɓa mutuncinsa ko suna taɓa shaksiyarsa, ko kuma da ƙarfin hujja da dalili na Alƙur'ani da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke yin Mayar da wannan martani shine ban sani ba, na ce bara in tambayi Sheikh.
Ka kyauta, ka kyauta, Malam Abu Muhsin, ka kyauta ta tambaya sosai, kuma za a ba da amsa insha Allah. Malam Abu Muhsin yana tambaya cewa wai ana maida martani ta hanyar cin mutunci. To wanne mutunci ɗan biɗa yake da shi bare a ce an ci mutuncinsa? Idan ana magana game da zindiƙai, yanzu Imamu Ahmad, ina ji ina fara karatun nan na kawo ruwaya, aka ce ga wani mutum sunansa Ibnu Abi Mulaika, yaqulu ashabul hadisi qaumu su, yana cewa malaman da suke rawaito hadisan manzon Allah, ya ce mutanen banza ne. Abin da ya faɗa kenan, ɗan ƙalaƙata ne, ɗan tatsi ne. Ibnu Abi Mulaika sunansa, kamar yadda Zahabi ya kawo cikin siyar. Sai aka je aka gaya wa Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya ce zindiƙun, zindiƙun, zindiƙun sau uku. Ka san waye Imamu Ahmad, Abu Muhsin? Ka san man huwa Imamu Ahmad? Yana daga cikin wato magabata na farko, kuma limamai na ahlus sunna. Yana daga cikin kuma manya-manyan limamai da ake koyi da su cikin addini. Da aka ce wannan mutumin ɗan ƙalaƙata ne, sai Imam Ahmad ya ce zindiki ne, zindiki ne, zindiki ne, kuma ya fusata ya shiga gida bai sake fitowa ba. Kana ganin idan aka ce wa ɗan bida'a zindiki, irin wannan ɗan bida'a na ƙalaƙato, in aka ce zindiki, kana ganin wannan sunansa cin mutunci? Musamman yasa mutane suke shigo da ɗabi'unsu na Malam Bahaushe ana magana ta addini ba? Ana magana ta addini kana shigo da ɗabi'unka na Malam Bahaushe. Malam Bahaushe ai ko arne shi, Malam Bahaushe ya ce a girmama shi. Mu kuma addini bai koya mana girmama arna da 'yan bida'a ba. Da haka a ajiye karantarwar Malam Bahaushe a nan. Malam Bahaushe yayi daidai da ya ce a girmama na gaba musulmi. Amma ɗabi'ar Malam Bahaushe ta girmama ɗan bida'a ko yana da shekaru, ko a girmama ɗan bida'a a mutunta shi, zindiki yana koyar da kafirci, irin su ra'asul jarima ɗin nan, idan ka ce zindiki ne fa, wannan ma fa wai ana ganin cin mutunci ne. A zamanin magabata wannan kashe su za a yi, kashe su ake yi. Magabata malamai suke ba da fatawa a rataye su, shugabanni suke kashe su. Ba mu kawo muku kissa ta Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj ba? Shi ma ba cewa malami ba ne, wai shi wai mahaddacin Alqur'ani. Yazo ya faɗa aƙida ɗaya cikin aƙidin Tijaniya. Ba fatawa malamai suka yi ijma'i suka ce arne ba ne, inji Ibn al-Jauzi. Ibn al-Jauzi ya kawo cikin Talbis Iblis, yace malamai gaba ɗaya suka yi ijma'i suka ce Hallaju arne ne, kuma suka bada fatawa, shugabanni suka tsire shi, aka kashe ɗan iska. Yana cewa mahaddacin Alƙur'ani ne. Mutanen yanzu da ku kuke ganin a girmama su, wallahi kafircin da suke kai ya ninka na waɗancan zindiƙai na farko waɗanda malamai suka bada fatawar kafircin su. Naka idan ana maganar addini ka daina shigo da ɗabi'arka ta Malam Bahaushe da Allah jama'a. Ana maganar hujja da dalili. Allah ya ce jahidil kufara, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kufara wal munafiqina waghluz alaihim. Allah ya ce ayi jihadi ga mushrikai da munafikai, arna da mushrikai da munafikai, ayi musu jihadi kuma a kausasa musu, inji Allah. Sai ka ji wani wayan an kausasa wai ya zo ya ce wai an ci mutunci, wai bai kamata a ci mutunci ba. A'a, addini fa ake magana, ba fa awon igiya da hankalin mutane fa ake yi ba. Magana ce ta addini. Allah ya ce a kausasa, waghluz alaihim. Alwawu harfu atfin, waghluz fi'lu amrin mabniyun ala sukuni adh-dhahiri fi akhirih wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ala an-nabi. Ana umartar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kausasa harshe akan munafukai da arna. Yanzu abin da zaka tattauna da mu akai shine, ƴan ƙalaƙatan nan arna ne ko ba arna bane? Wanda duk ya ƙaryata hadisan manzon Allah, wannan arne ne ko ba arne bane? Idan kana ganin ba arna bane, to sai mu tattauna da kai mu tabbatar maka cewa zindiƙai ne, wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Idan kuma ka yadda arna ne, to Allah ya ce a kausasa musu, to me kuma abin a tsaya ana ɓata kai lokaci?
Shine ta WhatsApp kawai za a kira mu, duk wanda yake da kira ya kira ta WhatsApp kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, a Sheikh Baffa Hotoro.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Marble Printing Press.
To, muna maraba da kai, daga ina?
Daga Kano.
Daga Kano, to marhaban.
To masha Allah, na ce Baffa Hotoro, gaskiya ka daina wahalar da kanka akan wayannan mutane, wani mutunci suke da shi 'yan kalakata da za a tsaya dan Allah?
A dama wani ne yake maganar cewa wai ko a kula da mutuncin su ko kaza da kaza.
Wani mutunci suke da su? Mutumin da bai yadda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a ce yana da mutunci? To ta ina yake da mutunci dan Allah?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Ai irin wayannan mutanen gaskiya ya kamata tsaurin ma a daɗa tsananta Malam Baffa Hotoro.
Na gaya masa, na ce Imamu Ahmad ne ya ce zindiƙai ne. Imamu Ahmad ne ya ce duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah ya zagi malaman hadisi fa huwa zindiq.
Gaskiya ne.
An zo an gaya wa Imamu Ahmad, wannan ruwaya tana cikin siyar na Zahabi. Aka ce masa ga wani mutum wai Ibnu Abi Mulaika yaqulu ashabul hadisi qaumu su, yana zagin malaman da suke rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ce musu mutanen banza. Sai Imam Ahmad ya ce zindiqun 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 sau uku, summa nafada thawbahu wa dakhala albayt.
Gaskiya ne.
Sai ya karkada rigarsa ya shiga gida.
Ba ma Imam Ahmad ya shiga gida tabbas kuwa.
To me
Saboda haka wayannan mutane a daɗa tsananta musu, a daɗa tsaurara musu, saboda gaskiya suna da buƙatar su ji abin sosai a ransu. Sai su rinka tambayar.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi, muna godiya sosai. Abinda kawai na faɗa ɗazu shine nace ka san akwai wasu gardawa mahaddatan Alƙur'ani da ake yaudarar su, a yaudare su ta hanyar cewa wai ƙaryata hadisai wai shine kishin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? Nace to ni in na sassauta ma to ina sassautawa saboda waɗannan da aka yaudara.
Eh, gaskiya ne.
Saboda su an nuna musu cewa idan baka ƙaryata hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama to baka yi kishin Alƙur'ani ba. Eh. Da haka suna ganin a matsayin kishin Alƙur'ani ne su ƙaryata fikihu, su ƙaryata komai, su ƙaryata duk wani ilimi na addini.
Gaskiya Malam Baffa Hotoro, kamar yadda ka faɗa, Ƙur'anin ma ta yaya ya zo musu ma? Ta yaya ma ya zo musu zancen Allah?
To, wa ya rawaito musu Alƙur'anin in ba waɗanda suka rawaito hadisin ba?
To shine ai ba su san ma silsilar yanda addinin ya to bane batun farko, shi ya sanya jahilcin ya musu yawa.
Wannan shine magana. Muna godiya, mun gode sosai.
Mun gode Sheikh Baffa Hotoro.
Allah ya saka. Allah ya saka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Baffa, barka da aiki.
Barka dai malam, da wa muke magana? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, ba ma jinka, da wa muke magana? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakallah ya Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Al-Amin daga nan Abuja.
Malam Muhammad daga Abuja, muna maraba da kai.
Ina maka fatan alkhairi, Allah ya gafarta malam.
Amin, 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 Allah ya amsa.
Kuma wannan a maudu'i da aka ɗauka ana tattaunawa a kansa, ƙwarai maudu'i ne wanda yake da matuƙar mahimmanci.
Na'am.
Kuma maudu'i ne wannan da yawa daga cikin al'ummomi malamanmu kusan mu ce sun gafala akan wannan, kuma mutanen nan suna illatar da al'umma, musamman mu da muke rayuwa da su.
Na'am, na'am.
Mu muka san wanne irin illoli suke wa al'ummar musulmi.
Na'am.
Ta Yanzu matsalan da ake samu, akwai damuwa ta 'yan boko suna shiga cikin wannan aƙida ɗin fiye da yadda kowa yake tunani.
Wallahul musta'an, wallahul musta'an.
'Yan boko aƙida kawai Waɗanda babu addini a tattare da su.
Malam Muhammad, idan ka lura zaka ga sun buɗe makaranta don karantar da boko ɗin. Suna so su yi amfani da wannan karantar da boko don su yi zabarin duk wanda ya zo karatun boko ɗin.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, amma ba haka ba, mutumin da yake karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma yana karantar da biology.
Kuma abu na biyu Boko.
Ya koma yana karantar da biology da chemistry da physics.
Gaskiya ne.
Ya ƙi ya karantar da maganar da ta fito daga bakin manzon Allah, yana ƙaryata ta sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zo yana karanta boko. Wato za a yi amfani da karatun boko kenan dan zabarin 'yan boko ɗin a shigo da su aƙidar, tunda ana ganin 'yan boko su ne ba su da ilimin addini.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Kuma
Ɗan boko ana ganin sa bai da ilimin addini, za a iya ɗaukan sa a ɗora shi akan kowace aƙida.
Gaskiya ne. Kuma da yake akwai matsala ta biyu kuma, da yawa idan ka shiga intanet wasu lokutan akwai irin waɗannan rubuce-rubucen na waɗannan malaman na wannan aƙidojin da ake yin su da boko. To galiban zaka ga 'yan bokonmu suna tasirantuwa da irin waɗannan rubuce-rubucen da suke kan intanet wannan ake yaɗa waɗannan aƙidun da boko.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Dama shi ɗan boko kaga bai da lokaci ya karatu a hannun wani malami na addini.
Wasu lokutan
Dama shi abin da kaga ya karanta shine abin da aka sa masa a intanet.
Ƙwarai da gaske.
In 'yan shi'a suka yi rubutu suka sa masa a intanet, sai ya karanta, sai kaga ɗan boko ɗan shi'a.
Sai ya ɗau fatawarsu.
To ɗan ƙalaƙato, 'yan ƙalaƙato inda suka yi turanci, suka rubuta masa da turanci, to shikenan sai ya karɓa.
Ƙwarai da gaske.
To wannan ita ce matsalar, shine matsalar 'yan boko.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Duk wanda ya rubuta da turanci, to sai su karɓa.
Waɗannan abubuwan suna samun tasirantuwa, musamman kaga ba na nan ƙasan ba, saboda kaga namu na nan ƙasan a jahilce suke ɓangaren bokon, yanzu ne ma suka fara wayewa.
Wallahu musta'an. Mu ma dai za mu fara turancin nan.
Duk da cewa su kansu
Za dai mu fara turancin nan kwanan nan.
duk da Duk da cewa su kansu ma zaka ga kansu a rarrabe yake, waɗannan su ce a karatun bokon, waɗannan su ce kar a yi. To amma waɗanda suke ƙasashen wajen manyan waɗanda suke sauran ƙasashen kamar waɗannan ƙasashen da ka kira, su suke ɗaukar ragamar waɗannan yaɗa da'awa din. Kuma musamman akwai shi a cikin wannan, ina ganin na sunan da ya kwanta min, wani website ne nasu. Shi kansa wannan website din, idan ka bibice shi zaka ga cewar waɗanda suka yi ainihin assasa waɗannan irin waɗannan website din na yaɗa waɗannan manufofin, zaka ga Yahudawa ne suke jagoranta wajen yaɗa waɗannan aƙidojin nasu da wannan manufofin nasu da yaren Turanci.
A ƙwarai da gaske malam, ƙwarai da gaske Malam Muhammad.
Haka Tunatarwar da ake da kuma waɗannan maudu'an da aka ɗauka ana tattauna a kansu, in Allah da al'umma za su ƙara farga dangane da wannan illar
Haka abin yake. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Malam Muhammad.
Kuma ƙara kiran gwamnati kar su a ƙara kiran gwamnati kar su manta abin da ya faru a Kano ba, saboda har yanzu idan suka samu wannan damar na su yi wannan yaƙin da suka assasa shi a Kano, kamar yadda shi wancan yaron na Katsinan yake faɗa, ya fito yana cewa yana ganin gwamnati ta zalunci wane, shi wannan wanda suke ganin a matsayin annabin nasu na Kano.
Insha Allah. Shi Muhammad Marwa ba, shi mai tatsi ne. Eh.
Eh, to kaga ya kamata gwamnati ba sai abubuwa sun zo sun haka ba sannan a ce za a zo a ɗauki mataki.
Kana ji na? Kana ji Malam Muhammad, ai in maka albishir. Ai duk abin da yake gudana a social media ɗin nan yana kan idan jami'an tsaro. Da abin da yake gudana, jami'an tsaron Najeriya muna yi musu addu'a, Allah ta'ala ya ƙara musu taufiki, ya ƙara musu basira cikin waɗannan ayyuka nasu. Suna sa ido, suna sa ido sosai yanda baka zato akan duk wani abu da yake kai komo a social media.
To alhamdulillah.
Suna sa ido, kuma muna fatan Allah ya datar da su su ɗauki matakai da suka kamata don tabbatar da zaman lafiyan al'umma.
Amin, amin. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin Malam Muhammad, muna godiya, muna godiya sosai.
Kar ku ji abin nan din kalubalen da mutane za su faɗi maganganu na
A babu damuwa, babu damuwa Malam Muhammad, ai an saba, an saba. Muna godiya, mun gode sosai.
Insha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. Jazakallahu khairan.
Mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Salisu daga Kaduna.
Malam Salisu, muna maraba da kai sosai.
Allah ya saka muku da muna jin daɗin wannan program ɗin da ake yi. Yana ƙara wayar da kan jama'a.
Amin, amin, Amin Malam Salisu, Allah ya amsa.
Allah ya sa ya zama sanadiyan tsira gaba ɗaya ran tashin alkiyama.
Amin, amin Malam Salisu, muna godiya sosai. Amin, Allah ya amsa.
Abin da nake so dan yi magana akai a nan shine da aya ƙarara a cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun.
Na'am.
Amma ha tsaya ana wannan jaye-jayen.
Ta shine shine zaka gane cewa jahilai kawai ake aunawa a cikin wannan aƙidar.
To kaga
Amma ba wani mai ilimi mai hankali wanda zai yadda a auna shi cikin waɗannan mutane masu faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To Allah ka Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.
Amin, amin Malam Salisu, Allah ya amsa. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Malam Bafa Hotoro ne?
Eh, ƙwarai da gaske. Barka da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Sunana Adam Hussein daga Germany, ƙasar Germany.
Malam Adam daga ƙasar Germany. Malam Adam, muna maraba da kai. Bismillah.
Na fata alheri ma malam.
Amin, amin, Allah ya amsa Malam Adam, mun gode sosai.
Allah ya kara ƙarfin gwiwa.
Amin, amin Malam Adam, muna godiya.
Allah ya ja zamani wallahi.
Amin, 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 Allah ya amsa.
Wallahi muna gaskiya muna jin daɗi karatuttukan da kake yi wallahi.
Allah ya amsa.
Masu cewa zagi ake yin don saboda ina gani kamar sunan ainihin ba su san karatu ba ne, inda suka san karatu wallahi gaskiya ba za su faɗi ba, ba haka ya kamata su ce ba, don saboda wayannan zindikai ne da ya kamata ainihin a kausasa musu.
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar.
Kawai sunan su kawai ne ba za a kira ba, amma idan mutum ya ce musu zindikai ne, ai abin nan ya tabbatar su ainihin su da kansu ai sun san kamar su zindikai ne.
A ƙwarai da gaske sun sani mana. Sun sani ƙwarai sosai.
Wanda bai yarda da hadisai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na gan kafiri ne kawai.
Ƙwarai da gaske su sun san da wannan, ai ka ƙaryata addini, ka ƙaryata Ƙur'ani. Ai duk wanda ya ƙaryata hadisi, ai Ƙur'ani ya ƙaryata. Ka gane malam? Malam Adam.
Na'am.
Ai hadisi, ai ƙaryata hadisan manzon Allah, ai ƙaryata Ƙur'ani ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, haka ne.
Wane ne ya tabbatar da hadisan manzon Allah? Ai Ƙur'ani ne. Allah ta'ala ya ce wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Allah ya ce wa matan manzon Allah ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunan ku na ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah.
Allahu akbar.
Haka Abdullahi ibn Abbas ya ce al-hikma as-sunna.
Allahu akbar.
Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi, ayoyin Alqur'ani, wal hikma, ya ce was sunna. Allah ya ce wa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ku duba ni'imar da Allah ya yi muku. A ɗakunan ku ake karanta ayoyin Alqur'ani, a ɗakunan ku ake hada-hada ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka ga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna daga cikin al-muksirin.
Wayan mu wallahi kawai su ji so. Na'am.
Suna cikin waɗanda suka rawaito hadisai. Aisha radiyallahu anha hadisi dubu nawa ta rawaito.
Allahu akbar.
Matan manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda. To wannan tafiya ta ƴan ƙalaƙato tafiya ce ta kafirci. Tafiya ce ta ƙaryata Allah, tafiya ce ta ƙaryata Alƙur'ani, tafiya ce ta ƙaryata musulunci gaba ɗaya. Ko sun gina makaranta hawa 112, ko an gina makaranta hawa 112, Ba za ka iya zabarun kowa ba, ba za su iya yin zabarun kowa ba face wato ɗibgaggun jahilai. Sai jahili ɗibgagge.
Wallahi kuwa.
Eh, sai cikakken jahili shine za a iya zabarinsa a cikin wannan kafirci. Ba wai ka gina makaranta hawa biyu da ɗan bene daga waje an ɗan yi fenti ba. Ka cinye sauran kuɗin.
Allahu akbar.
Ina fata muna fahimta.
Yawaye mu gaskiya, na'am, yawaye mu ya kamata ku ji tsoro Allah. A bar malumma a kausasawa don sabida mutane na sauraren mu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Da yawa, wallahi yawancin su sun tuba don sabida irin karatuttukan da ainihin kuke yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi ƙwarai da gaske.
Masha Allah, masha Allah.
Na'am, sai sa muna gode maka, muna
To Malam Adam, muna godiya sosai Malam Adam.
Zamanin ka. Na'am, Allah ya ja zamanin
Muna godiya sosai Malam Adam, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barka dai, da wa muke magana? Da wa muke magana? Assalamu alaikum. Muna jinka, muna jinka, da wa muke magana? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawa, da wa muke magana?
Sunana Muhammad Bashir Suleiman daga Ghana.
Malam Muhammad Bashir daga Ghana, muna maraba da kai.
Sheikh, Ubangiji Allah ya kiyaye ka. Muna roƙo Ubangiji.
Assalamu alaikum Malam Muhammad, muna jinka. To Allah ya amsa, Allah ya amsa wannan addu'a da kai mana ta alkhairi. Allah ya amsa, muna godiya sosai. Jama'a, ga wani kira na ƙarshe, ina ga nan za mu dasa aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai, da wa muke magana?
Eh, kana magana da Musbahu daga Makkatul Mukarrama.
Malam Misbahu daga Makka, muna maraba da kai Malam Misbahu.
Ya gari, ya ƙoƙari, ya ijtihadi?
Alhamdulillah, muna wa Allah godiya.
Masha Allah, lalle gaskiya wannan karatu, masha Allah, Allah saka da alkhairi. Gaskiya waɗannan mutanen sun zama annoba a Afirka.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi ba kaga wannan Yahaya Muskan wannan, wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne Yahaya Muskan wannan, wallahi.
Allah ya mana maganin sa, Allah ya mana maganin sa.
Wallahi sai dai wallahi Allah zai mana maganin sa. Kaga a nan Makka ma Yahaya Muskan nan wallahi yana da mutanen da ya ja hankalin su, saboda mutane sun ki su yi karatu kuma sun ki su saurari malamai.
Wallahu almusta'an.
Wallahi social media ɗin nan kuma Yahaya Muskan nan ya ruɗu mutane da dama wallahi.
Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. To in Allah da mu kuma za mu sa kafar wando ɗaya da su. Za mu sa kafar wando ɗaya da su don yi wa mutane bayani insha Allah.
Gaskiya, gaskiya wallahi, eh wallahi, irin wannan karatu sukan ya kamata gaskiya a ce kowane majalis ana magana akan waɗannan mutanen.
Insha Allah.
Kowane majalisi kamata a ce waɗannan mutanen ana magana akan
Tunda kafirai ne, arna ne kai tsaye, arna ne waɗannan mutane.
Wallahi, wallahi kafirai ne, kuma baka san wani abu ba.
Eh.
Kuma zaka ga suna wasu abubuwan da hadisi ya zo da shi ba alqur'ani ya zo da shi ba, abin sai baka mamaki. Na ga wani yana arwala, na ce mishi na ga kana arwala irin yadda muke arwala, na ce ke ba a ina ka samu arwala nan kamar yadda na ga kana hannun ga kana daga yatsa ko kana abin nan. Ke ina ka samu wannan arwala Kana yi.
Eh. Me ya ce ma?
Eh, to wai mu kanmu ina mu kanmu wannan me ake ce mishi, mu kanmu sallar ina ta zo mana a cikin hadisi ingantacce, hadisi da sallar ta zo mana.
A ya zo mu gaya masa inda mu hadisan da manzo Allah ya koya mana sallah.
Na ce mu muna da hadisan da
Ka gane malam, wannan bayan wannan akwai wani bawan Allah da ya kira ni a waya kwana 2 da suka wuce, ka tuna min. Wani bawan Allah ya kira ni a waya ya ce min shi ɗan asalin Gumel ne daga jihar Jigawa. Yake ce min amma yana Abuja, aiki ya kai shi Abuja. Ya ce yanzu haka akwai wani kes da ake yi, wani ɗan ƙalaƙato ya zo ya auri yarinya a garinsu. Yarinya mahaddaciyar Alƙur'ani ya aure ta, Ya tafi da ita, ta dawo yanzu ta daina sallah, ta ce musu kawai karatun Ƙur'ani shi kaɗai ne musulunci. Ta kafirce, ta daina sallah. To ya ce min yanzu haka suna gaban 'yan sanda ana ƙoƙarin a kashe wannan aure. Don haka jama'a, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman aure jama'a, a fara fahimtar meye addininsa, a fara bincike, a yi bincike. Mutum kawai ya zo neman aure ka aura masa ‘yarka, ta dawo ta ce maka ta daina sallah, ta ce maka ba ta azumi, ta ƙaryata sallah, ta ƙaryata azumi, ta ƙaryata Allah, ta ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya in za ka aure ɗar
Ka aura wa mutane, ka aura wa arna ‘yarka ta zo ta kafurta. Ko ba haka ba? Da haka jama'a su ji tsoron Allah, jama'a a ji tsoron Allah. Idan aka mutum ya zo neman aure, kada a duba cewa ya zo a mota, kada a duba cewa ya zo a jeep, kada a duba cewa wace irin riga ce a jikinsa, kada a duba cewa aikin me yake yi.
Wani abin da ya karu da mutane.
Eh, a san aikinsa, a san sana'arsa yana da kyau, amma fa a bincika addininsa, a bincika addininsa. In ba haka ba za ka je ka ba da ‘yarka aure, ka ba da ƙanwarka aure, kuma bayan wani lokaci ta dawo ta ƙaryata maka Allah, ta ƙaryata maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta fita daga musulunci a kan idanka.
Gaskiya.
To kaga wannan haɗari ne babba.
Wannan
Sannan ƴan boko su ma fa muna jan hankalinsu. Ƴan boko, kada duk inda aka ce maka ana chemistry, ana physics, kai kawai ana turanci kana so ɗanka ya iya turanci, ba ruwanka makaranta ce ta ƴan shi'a, makaranta ce ta ƴan ƙalaƙato, makaranta ce ta waɗannan zindiƙai, ba ruwanka. Kawai kai turanci kake so ɗanka ya iya, sai ka danƙa shi a hannun waɗannan mutane. Akwai haɗari jama'a.
Kuma kaga babba wannan, alo.
Ai ina jinka, ina jinka malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da kai.
Kaga wannan yayi musu suka yanzu abin da ake rudar kauyawa su kuma yaro zai karanta Alkur'ani a shekara kaza. Wallahi duk da haka ake ɗauke ƴaƴan ƙauyawa wai dan suna kwaɗayin yaro ya haddace Alkur'ani.
Wallahu almusta'an. Ka Allah ya rufa mana asiri.
Kaga yaro ya je.
Allah ya mana maganin waɗannan zindiƙai. Allah ya mana maganin waɗannan zindiƙai. Muna godiya, mun gode sosai malam. Muna godiya, mun gode sosai. Yawwa. Jama'a, nan za mu dasa aya, Allah ta'ala ya datar da mu. Sai kun ji mu a shirinmu na gaba ko a karatu na gaba insha Allah. Yanzu dai mun jefa ƙalubale cewa Masussuka idan ya haifu, idan ɗa ne da aka auri uwar da ta haife shi, aka aure ta akan sunna, akan Ƙur'ani da hadisi, ko akan Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Masussuka ya fito ya ba da fatawar cewa ya halatta a auro mace kuma a auri ƙanwar uwarta a haɗa su kishi. Kawai ya zo ya ba da wannan fatawa a gidan rediyo. In ya ba da wannan fatawa, to mun yadda cewa da gaske yake, bai yi imani da Bukhari da Muslim ba. Amma in ya kasa ba da ita wannan fatawa, to ya tabbata cewa ƙaramin ɗan iska ne, yana aiki da Bukhari da Muslim, yana kuma nuna wa mutane cewa wai shi ya kafurcewa hadisai, bayan kuma ƙarya ne, da hadisai yake aiki. In bai kafurcewa hadisai ba, to yayi a aikace, ko kuma ya fito ya ba da fatawa, ko yayi a aikace mu ga ya auro wato ƙanwar uwar matarsa, ya haɗa ta da matarsa su yi kishi, ya auro ƙanwar uwarta ko ya auro ƙanwar ubanta ya haɗa su kishi, to mun yadda cewa bai yi imani da hadisan manzon Allah ba. Ko kuma in ya kasa, to ya fito ya ba da fatawa ya ce ya halatta. Tunda dai a haɗa mace da ƙanwar uwarta ko ƙanwar ubanta a haɗa su kishi, wannan haramcinsa bai zo a cikin Alƙur'ani ba. Wannan ba haramun ba ne a Ƙur'ani. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Bukhari da Muslim waɗanda waɗannan zindiƙai suke zagi, su ne suka haramta a haɗa mace kishi da ƙanwar mahaifiyarta ko da ƙanwar mahaifinta. To da haka idan Masussuka ya haifu, ya fito ya amsa wannan ƙalubale. Wassalamu alaikum warahmatullah.